To madalla, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin Dandalin Masoya a wannan rana. Malam, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu, barkanmu.
To, masu kallon mu sun ji tambayan da na yi maka kafin mu tafi mu je mu dawo. To yanzu kuma Allah ya dawo da mu. Shin wani dalili yasa manyan maza sukan so su auri ƙananan yara? Misali, muna iya cewa namiji da ya kai shekara 60 ko 70, sai kaga yana sha'awar ya auri yarinya ƙarama da take kila ma 10 sha wani abu, in ta yi nisa a ce shekara 20. Shin akwai wani hikima ne a cikin hakan, ko dai batun soyayyan ne su ma suke biyowa?
Ina jin kin ba da kin ci sha'awa ne.
Na'am.
Ba reality ba, dan da gaske ake ba.
Na'am.
Sannan kuma za ki ga in mutum ya kai wannan munzalin, ya matan shi uku ko ma mace ɗaya. Kuma mata saboda halayensu, an taho tare, wala Allah ta kun haifi 'ya'yaye, hankalinta ya koma ga 'ya'yanta.
Wato ta share.
Yauwa, ba ta kai take ba. To sai Allah ya taimake ka, sai ka dan samu wani nasibi, kana da 'yan kuɗinka ko kana da ɗan matsayi haka, to me zai hana ka je ka auro wata? Sannan wanda zaka je ka auro din, kana ganin kamar ƙaramar yarinya za ta ɗan fi sauraron ka, amma kuma tana iya baka ciwon kai. Amma kana hangen tana ta ƙarama ƙarama, ta ina maka soyayyen da kake buƙata, saboda ka riga ka tsufa duka, wannan soyayyen ta da ta bata. To tana iya zuwa gida ta gyara maka tunaninka, ta gyara kwalliyanta ma kaɗai zai ɗauke maka tunaninka daga waɗansu abubuwa. To da mutum ya dinga bin mata irin wannan, aka gwanda ya auro gida, zai mishi maganin cutar da ke cikin kwakwalwarsa.
Ya kawo
Yana ganin ta inda kyau ne ko wani fasali ne ko wani kwalliya ne, yana ganin zai kwanta mishi da hankali. Kin ga ya fi mutum ya abun nan. Sannan Hausawa sukan ce wai ta kabari, ita wannan matan sunanta matan kabari, domin ta raka ka har mutum ya je ya mutu.
Ita wannan yarinya.
Yarinyar.
Da za a aura.
Yawa, wanda shekara 70 ko ai ko ya gangara. To wata kabari, waɗansu ce wata hutu. To mai neman ta hutu mai kuɗi ne ya auro ta kawai, aje ta ta hutun je ita. Bai da buƙatar neman matan waje, to ga ta dai ya kawo gidan shi. To kin ga duk wani sha'awan shi da wani abu zai kuma kanta, saboda girman shi da fasalin shi.
So da dama zaka ga irin matan da aka fara aure na farko, kamar in muka ɗauka mai shekara 60 ɗin ko 70, zaka ga matan da ya aura, wanda a gargajiyance akan ce ladan noma ko makamantan haka dai, wanda dai aka yi aure na farko da ita. Zaka ga suna yawan ƙorafi cewa to dan meye ba za ka je ka auro sa'ata ba, ko sa'ar ka da kuka fi dacewa, za ka je ka auro yarinyar da muka yi jika da ita.
To wanda zai auro irin wannan, to me ya auro maka shi? Sai a matarka kuma ai ba an yi ba yi ba kenan.
To soyayyan kenan.
A ba wani soyayya, ai ba wani
yake so ya samu, ko shi yasa zai canza ya auro ƙaramar yarinya?
Kin ga lokaci ba maganan ƙaramar yarinya ba ne. A gaske, a halin gaskiya, akwai matan da in sa'a matar taka ce, amma sai tana da waɗansu abun da Allah ya mata Baiwa haka na ladabi da biyayya, in ka auro ta baka da matsala.
Baiwa.
Sai ka kun zo kun zauna lafiya. Yawanci haka yakan faru ne, mewa wanda ka fara nema tun mewa ka taɓa neman ta, Allah bai sa kun yi aure ba, sai ta yi aure ko aka sake ta ko mijin ya mutu. To idan aka haɗu, kake manta an taɓa yin soyayya na da.
Soyayyan da, wato sai ya
Sai ta dawo. To in ta tashi tasowa da girma.
Nan ma muna iya cewa wannan ɓangaren soyayya ba ta ƙare, ba ta mutuwa.
A, ba ta A Ni lokacin ina a cikin poly, ina dean, ni wata mata ta ban labari, har yanzu mamakin abin da nake.
Sai dai ta suma.
Ba sai na tona abin da ta faɗa min ba, amma abin ta gamu da bakinta. Take ce min ma yalla bai, nace mutum madan hajiya aka yi, tace wallahi tallahi shekarar mu 27 da mijina ma wallahi ban taɓa san shi ba.
Inna lillahi.
Shi na tsaya nace me kika ce? Take 27. Tace wanda ya fara nema na a rayuwata, wallahi mun yi alƙawari sai dai in ya mutu ko ni na mutu.
Sai sun yi aure.
Sai san mun aure. Abin sai ɗore mun kai. To sai na fara tambayar mutane, sai aka nuna min cewa fa mace ba ta son ka har abada ba ta son ka. Idan mace ko tana son ka, duk yanda kake tana son ka. Shine natural love, ba wannan irin na kirkire kirkiren banzan nan. Da haka in Allah sa ka ci sa karo da irin wannan matan da ka taba neman ta ba daɗe ba, ko Allah bai sa ka aure ta ba, probably lokacin ta isa auren kai baka shirya ba, ko kuma da an yi wani dai yau sun ba wani Yawwa, to irin wa'annan aka same ta, ko ta girma matarka, za a gina akan dani.
Ko iyayenta sun riga alƙawari. Wato soyayyan zai tashi ko da shekarunta sun kai nawa.
Ko ma ya ne, ai son din yana a cikin zuciyarta, yana cikin zuciyarka. To ginawa za a yi akan haka. To sai ga kuma in ta zo irin wannan gidan, akwai mutunci da mutunta tsakanin ku da ita, dattako da girmama tsakanin ku da ita, saboda an gina wancan. Zai sha bamban da wanda ko ka zo ka ganta ko sa matar taka ne zaka auro ta, zama maka matsala kai ma. Na ɗaya ga matan da kai kanka, bai kuma baka san irin halin da ta zo da shi ba, ka kawo ta sa'a matarka ce, ƴaƴanta su ta ta kishi.
Su ma sun riga sun girma.
So duk abin sai zo ya hargitse maka.
So ina tunanin wa'annan abubuwan ke sa gwanda mutum ya ɗauko ƙaramar yarinya wanda a tunanin shi bata mallaki hankalinta ba. Wallahi yaran yanzu suna da hankalinsu, sun ma fi sanin haƙƙin su fiye da manyan matan yanzu.
Eh, to ai wasu mazan ma sukan nuna cewa kamar yanda suke kulawa da miji ya fi kamar ita matan da take cikin gida.
Saboda mai karatu. Na ce muke wancan ta zama landlord ba. Ita matarka ta farko landlord ce. Shi yasa ma gida zaka gina gida sai a ce gidan su wance.
Saboda ta riga ta anshe komai.
Eh, gidan su wance, ai za mu je gidanka ne fa. Saboda ta zama landlord, kuma ko ka aro yarinya, wallahi da ƙawayenta da ƴan uwanta da ƴaƴanta ba su recognizing ɗin wannan matar taka. Ba su recognizing ɗin. Ko mun sa haka da sauransu. Na samu wani labari, waɗansu ɗaliban mu haka sun zo muna wani issue, sai ɗaya take cin ma ɗaya, ki baban mu fa ya ƙara aure, wata mai ƴaƴa uku. Ina jin su, sai ɗayan take cewa mai mata ƴaƴa uku, wai ai yafi sauƙi da baban mu ya je wajen aure aure je auro classmate mu. Mu zama ce mata mama. To kin ga akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
So suna farin ciki baban su ya auro Ta huɗu, ƴaƴanta uku, tana aiki.
Yaran, babba.
Ƴaƴanta uku ya auro, tana farin ciki. Wadda baban su ya auro classmate ɗinsu. Kin wato ko ma ajin su ɗaya ɗaya fa sai dai classmate suna ne. Karama daidai su dai suke nufi ko makarantar wai shi kaka zo mate mu kuma a ce mata mama. To kin ga irin nasu irin tunanin.
Su tunanin kenan.
Yawwa, to haka in ka je ka ɗauko ƙaramar yarinya ni kawai, amma ya kamata ni a na tunanin ƙwarya ta bi ƙwarya kawai.
Zai fi?
Gaskiya wannan yaran ku bar su su nemi daidai su. Eh, akwai sai ki ga mace yanzu a zamanin da ake ciki ta kai shekara 30, wata ma ta gota ba ta auren fari ba. To in dai za a yi adalci, to ɗan shekara 60 ɗin zai iya auren wannan saboda
Amma ita shekara 30 da bata taɓa aure ba.
Yawwa, ta mallaki hankalinta. Ta san zafin zaman waje. Ta san zafin ya aka ta sami irinka. Za ta zauna da kai lafiya. Wannan yaron yanzu in kai ka matsa dole sai ka aure ta. Saboda mutum wani abu da kake takama shi aka baka ita. To wallahi samun kanta zai maka wahala. Shi irin wannan kama a ce ko sai ki mace an ce ya samu paralysis ko kuma kullum mutum babban mutum ya zauna tagumi a office saboda ƙaramin yarinya.
Paralysis, ta samu
So gaskiya ni a nata bai dai dace ba. Duk da ba haramta ba a musulunci, amma ƙwarya ta dinga bin ƙwarya gaskiya.
Ni sai nake tunani kamar soyayyan ke jan ra'ayinsu, kamar yadda ka faɗa, wasu matan idan ya zama an daɗe ana zaune tare sai ya zama soyayyan kamar ya ƙare ko kuma ana ganin kawai an zama ƴan uwa, ka zama wana, na zama ƙanwa, bayan da za mu yi da juna.
Ya ƙare
Sai ya zama shi kuma namiji yana ganin kamar akwai abubuwan da yake rasawa, to in ya hango irin waɗannan sai ya ga cewa to ai wannan za ta iya nuna mai tana son shi, za ta iya mai abubuwa dai da kila zuciyar shi take buƙata.
Eh, haka ne, amma dai akwai matsala dai duk da haka.
Akwai matsala gara ƙwarya.
Ni dai ban cika samun ana irin wannan aure-auren ba gaskiya. Ban cika so saboda aka kama an tauna yarinyar haƙƙi. Akwai wani shugaban ƙaramar hukuma wata rana ya zo ɗauke ni, ya ce an haɗa shi da wata yarinya saboda matsayin shi na shugaban ƙaramar hukuma. Muka je, ya kalli yarin, ya kalle ta, zan ba su waje suka yi taɗin su, ya ba ta kuɗi muka tafi. Muka zo ƙofar gida zai ajiye, sai tsaya na ta tunani. Na ce tunanin me yake ce a ba. In ba da rashin adalcin mutanen ba, wannan yarinya na fafi kamanta. Sai ce wannan ai zalunci ne. Shi da bakinsa. Fi sabilillahi na auri wannan shekara nawa zan bar duniya. In batta da yara ƙanana, in ma ta haihu kenan na ɓata mata rayuwarta. Da mace ta haifi 'ya'ya yanzu zamanin da ake da mace ta haifi ɗa ɗaya biyu da wuya take samun aurenta. Kowa kauce ake, amma tana aiki za a aure ta.
To amma me yasa? Saboda ba a sa
liability kowa bai san responsibility akan shi ne, kuma ba me ya haifar da tsadar rayuwa ne. Gaskiya tsada kai ba gama da naka ba ka ɗauko na wani, in ba dai ka tausaya ba ko ba kana da abin da za ka yi ba, akwai matsala. So ni kullum ina ganin gwanda yara nan dai in sha wani abu ɗin su nemi daidai su su yi auren su. Ko ke waɗansu sukan ce a ai gwanda ka nemi dattijan, zai ga kyanka, zai ga quality ɗinka, zai martaba ka, zai girmama ka.
To ai ban katse ba. Wasu su 'yan matan sun fi son dattijan.
Sun fi so.
Saboda suna ganin sun fi samun yauwa, suna tausaya musu.
Ba a sake su. A'a, ba a sakin su dai.
Yauwa, na farko ba za a sake su sannan kuma ba ya sa takura musu saboda suna ganin su kaman jikokin su.
Ba a sakin su ne ai. Yauwa.
Abin da suke so Musu, za su yi shagwaba yanda suke so.
Za a yi musu. To sha'awan kenan.
Saboda ni Bangaren 'yan matan kenan.
Eh, haka. To da auren ya mutu ai akwai gwanda sai suna irin wannan. Na abin sa na sha jin mata suna faɗan wannan cewa wallahi gwanda ka aure da ai ba auren mai mata.
Haka ne.
Yanzu fa.
A yanzu sun fi so su auri mai mata saboda su ga ya yake yi a gida.
Yanzu ai ƙaramar yarinya ma yauwa, kwanciyar hankali ba zai matsa miki ba kafin ya zo gidanki ko sai ya je ya daka.
Kin sha iska.
Yauwa, kin sha iska kafin ya zo gidanki. So ba fitina. In ma Allah saka da kuɗi haka ka ware ta ita kaɗai, kowanne da ɓangaren ta. To akwai wannan jin daɗin da suke samu.
Haka ne.
Fitinan yaran samari wani lokaci yakan haifar da matsaloli. So yawanci irin wannan 'yan matan za ki ga gidajensu akwai yayyin su mata ko sun yi aure ba aka ta samu a samu matsaloli.
To wanne yana zama darasi a gare su, sai su ɗan tsorata da auren matasa ɗin.
Ƙananan yara, eh.
Sa ɗan jin tsoro saboda tsoron irin wannan. Idan aka samu gida da kishiyoyi, 'ya'yan wancan sun yi aure, tana ta samu matsala a 'ya'yanta, ita kuma wannan 'yarta za ta yi aure, sai su gwammace ta auri wanda yake da iyali dan saboda mai ta samu kwanciyar hankali. Dan kuma yawancin abin da ke faruwa kenan, ita za ta zo ta maka shagwaba ne, ta maka soyayya din da kake so da sauransu, ta ɗauke maka tunaninka gabaki ɗaya. Ta ɗauke tunaninka. To kin ga a irin wannan ba a ce a'a ba. Amma dai wai ka zo dan kana da wani isa wani haka, ka bi ta hanyar kakarta ko wani danginta.
Wato na fahimce ka, idan ma mutum yana da ra'ayi yana so ya auri ƙaramar yarinya, ya neme ta ta hanyar soyayya, ya zama ita ma ta soyayyan suka yi, duk da ya girme ta sosai, ya zama ta so shi, yana son ta, sai su yi aure.
Yafi. To za a samu zaman lafiya.
Ba wai yabo kawai a bashi ba. ita ba ta son shi.
A bashi dan ya isa. To ai sa ta haifar maka da rashin lafiya, mutum bai kai ciwo ba ke an fara zuwa asibiti da sauransu. Ko likitoci za su faɗa maka irin wannan ai. Tunanin yaran nan ya sha ƙarfin manya. Su tunanin su kullum daban yake da naka. Kuma daga 'ya'yanka zaka gani, kai naka tunanin da 'ya'yanka ya sha bamban, haka 'yar wani fa take. Ka ɗauko ta kawo ta nan, ka zo ka aje ta a gidanka, ita nata tunanin wanda mutum kai expectation ɗinta zai sha bamban. Idan ka matsa ka ƙaro irin wannan yaran, kai fa ka iya soyayyan nan ba. Wataƙila an ce ka sa jeans ma baka da shi, ka sa t-shirt baka da shi.
Ko ta zo ta ce gaskiya ita yau rawa take so ku ɗan yi.
To babu. Ta ce ka kai ta wajen cin abinci.
To ai malam sai ya yi.
A wajen cin abinci ai yanzu wancan ban babu kai rawan ba, sai ta ce yo ka kai ni wajen irin Shawarma.
Za a ci shawarma. Sai ice cream.
Ice cream. To kai
A to amma zai iya kai ta ko in dai ba yana tsoro.
kuma kana da direba a'a kana da direba, ta ce a kai ne za ka kai ni.
Eh, to ko bai so kila ya haɗu da abokanan shi
A to sun sa abin da yi. Sai ka ɗauke ta ba kunya ka je. To duka dai kowanne ne za mu ce yana da fa'idansa. Ba mu ce duk gabaki ɗaya akwai matsala ba. Likitoci sukan ce irin wannan yaran suna ƙara ma namiji lafiya ne. Saboda desire ɗinsu yana sa namiji duk hormones ɗin su miƙe sai aiki. Yakan fi mace ta tsufa wanda ita matuƙar sha'awar ta ya ragu sosai. To in ka zo kawai ƙwarai ƙasan ke dukan na sama. Har dai ana dai zama haƙuri ne kawai haka har rayuwa ta ƙare. To na fahimtin kenan da irin waɗannan abubuwa.
Masu kallon mu, kun ji yanda tattaunawar namu ya kasance tare da baƙon namu a yau, wato Dr. Abdullahi Mai Kuɗi Nuhu, wanda shugaba ne a sashen Pure and Applied Chemistry na Jami'ar Jihar Kaduna, wato KASU, sannan kuma wato basarake ne, shine Banagan gundumar Tudun Wada. Kun ji yanda muka tattauna da kuma abubuwan da ya faɗa mana, yanda soyayya yake a zamanin da da kuma yanzu, da abubuwan da ya kamata mu duba mu gyara, da fatan kuma duka za mu yi amfani da su yanda ya dace, da kuma jan hankalin da ya yi a ƙarshe yanda za a taimaka ma al'umma gaba ɗaya. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu a cikin shirin Dandalin Masoya.
To ni ma na gode.
Fatan za ka koma gida lafiya. To masu kallon mu, har kullum dai sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa ku kasance tare da mu sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu zama lafiya.
Insha Allah.